Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure da haihuwa. Babi na biyu. Dariyar da Haisam yayi ne ya sa ta miƙewa ta fice daga ɗakin da ɗan gudunta. Bin bayan ta Raihan yayi da idanu, take ya ji wani kwat ya hiɗiye wani miyo da ya taru masa a baki. Ko da suka gama cin abincin, alwala suka yi, suka je masallaci suka yi sallah, sannan suka jero da malam zuwa cikin gidan ɗakin sauran suka shiga. Cikin girmamawa suka gaisa da malam, sannan suka gabatar da kansu, wanda Haisam ne ke malam bayani. Shi Raihan ya yi shiru alamun jin kunya. Bayan dogon bayani malam ya gano gidan kakannin Raihan da ke Daura, farin sani ya san su. Amma saboda jawo yarsa kima sai ya ce, "Na ji duk bayanin ku kuma na gamsu da shi, zan yi bincike game da hakan. In na ga ba wata matsala na amince in ɗaura auren ku da mama na kamar yadda ka buƙata. Zan sa ka turo magabatan ka bayan na kammala bincike. Allah ya yi muku albarka." Amsawa suka yi da amin baba, mun gode, Allah ya ƙara girma. Sallama ya musu sannan ya fice daga ɗakin. Bayan fitar malam ba a jima ba Safina ta shigo kanta ƙasa alamar jin kunya, fuskar ta ɗauke da murmushi. Guri ta samu ta zauna, bata jima da zama ba Maimuna ta shigo, suka shiga hira da su Haisam. Cike da wayewa Haisam ya ce, "Maimuna, mu je ki nuna man kan garin nan naku, ko ni ma zan yi arba da yar fillan da za ta saci tawa zuciyar." Murmushi Maimuna ta yi sannan ta miƙe suka fice daga cikin ɗaki. Guri ta samu ta zauna, bata jima da zama ba Maimuna ta shigo, suka shiga hira da su Haisam. Cike da wayewa Haisam ya ce, "Maimuna, mu je ki nuna man kan garin nan naku, ko ni ma zan yi arba da yar fillan da za ta sace tawa zuciyar." Murmushi Maimuna ta yi sannan ta miƙe suka fice daga ɗakin. Shiru ne ya ratsa ɗakin tun bayan fitar su Haisam. Safina ta yi ƙasa da kanta sai wasa take da abin hannunta. Cikin tattausar murya ya ce, "Na takura ki da yawa ko?" Cikin murmushi ta girgiza kanta alamar ba haka ba ne. Murmushi ya miƙe daga inda yake da kusa da ita ya zauna, wanda har jikinsa na taɓa juna. Tsoro ne da firgici tsababa a idanuwan Safina, ya lura da hakan. Murmushi ya sannan ya sa hannu ya kamo hannunta, da sauri ta ɗago ido tana kallon shi. Tana ƙoƙarin ƙwace hannun nata amma bai ba ta damar hakan ba. A hankali ya furta, "Safina, ba zan taɓa cutar da ke ba. Ni da masoyanki ne, amma na ga ke kamar baki yarda da ni ba. Ko me yasa?" A hankali ta ce a ɗan dabirce, "Ba haka ba ne ba." Matsa da fuskar shi sosai kusa da tata yana kallon idanuwanta da shanyayyen idanuwan sai ya ce can ƙasan makoshi, "To yaya ne?" Kasa magana ta yi illa rantsa idanuwanta da ta yi don ba za ta iya jure kallon ƙwayar idanuwansa ba. Murmushi ya sannan ya sake ta ya dan matsa daga kusa da ita sannan ya ce, "To aya da idanuwan naki, dodon ya matsa daga kusa da ke." Haka dai ya dan jata da hira tun tana kin amsa ba har ta zo su saki jiki da shi suka sha hira. Sai da aka idar da sallar isha'i sannan ya mata sallama bayan ya jibge mata kwalayen tsarabar da yayyo mata gami da bandar ɗin kuɗi 20,000. Duk yadda ta so ya tafi da kuɗin fafur yaki, dole ta sa ta amsa don hakan don kar ya yi fushi. Haka suka rabu cike da kewar juna. Daura za su su kwana, da safe su wuce Abuja. Cikin kankanin lokaci malam shi da aminin sa ma baban Maimuna suka je binciken waye Raihan har garin Abuja. Bayan sun gama binciken usulinsa na Daura, cikin ikon Allah ko ina bai da nakasu. Hakan sosai ya yi wa malam daɗi don yana son Raihan ɗin, ya yaba da natsuwarsa. Cikin sati guda mahaifin Raihan da amininsa suka zo nema Raihan ɗin auren Safina. Duk wani abu na al'ada sun gabatar da shi, inda aka sa ranar auren sati 3 masu zuwa. Wanda shi Raihan ɗin sam ba a so bai so a sa da nisa haka ba. Dan a matsayi yake da son mallakar matar shi. Su ko matan malam habaici da zagi da mungun fata game da auren na Safina ba wanda ba su yi ba. Ita dai in na sabuwar ido ta samu su. A zuciyarta kuma tana bin yar tata da addu'a. Duk wani gyaran amarya kanwar innarta da ke Daura ne ta yi mata. Tana amarya ta fito amaryarta. Ko ina a garin na Sara gulmar auren na Safina ake yi, inda ake ta yama ɗiɗan auren kuɗi ne, shi sa aka yi saurin tsaida da lokaci. Malam ma toshe kunnensa kawai yayi dan maza ma ba a bar sa a baya ba gurin gulmar auren na yarsa. Raihan matashi ne dan kimanin shekaru 33 da haihuwa. Fari ne amma ba tas ba, dogo ne mai dan jiki wanda ba za a kira shi lukuti ba. Dararre ne ta kowane tsagi. Fuskar shi zagaye take da kwantaccen sajen da ya dace da zuban fuskarsa. Raihan mutum ne mai ilimin boko da Islamiyya, saboda ya yi dace da iyaye na gari wanda suka ba shi tarbiyya. Ko kaɗan sharholiya ba ta cikin tsarin sa, na tsaye yake. Shi yasa ake yawaita yin azumi don kama kansa. Mahaifinsa Alhaji Hashim ɗan kwangila ne wanda ya tara dukiya mai yawa. Matarsa ɗaya Hajiya Hafsa, wacce ta kasance 'yar kasuwa da ke saro kaya daga ƙasashen waje ta kawo gida Najeriya ta siyar. ‘Ya'yansu uku, biyu mata ɗaya namiji, wanda shine Raihan ɗin kuma shine babba. Sauran ƙannansa ne, Nazila da Jawahir, wanda yanzu haka suna jami'a suna karatu. Raihan ya karatu a ƙasar England inda ya karatu a fannin kasuwanci, wanda shine abin da ya fi burge shi, shi yasa ya zaɓi fannin.
Ko da ya kammala ya dawo gida, mahaifin shi makudan kuɗaɗe ya bashi don ya fara gudanar da kasuwanci, inda bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sa hannun jari a harkar sai da man fetur. Sannan ya gina gidajen mai guda uku nashi na kanshi don jin daɗin gudanar da kasuwancin. Tun da ya kammala karatu, kullum burin iyayen shi ya yi aure saboda shekarunsa na tafiya. Shi ma yana da burin hakan, sai dai wacce zai aura ɗin ne bai gani ba. Mahaifiyarsa da ƙannensa sun fi kowa murna da jin zai yi aure. Don haka suka shiga shirya lefen na gani na faɗa wanda za a kai wa gidansu Safina. Wannan kenan. Ranar Juma'a dubban mutane suka halarci garin Nasara domin shaidar auren Safina da Raihan, wanda ya kafa tarihi a garin Nasara, wanda manyan 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da masu faɗa a ji suka halarci ɗaurin auren. An ɗaura auren akan sadaki ₦100,000, wanda ango Raihan bakinsa sun yaƙi rufa ko ina kawai ga makaɗa da maroƙa ne ke ta aikin su. Tuna an gama shirya amarya wacce ta yi kuka har ta gode wa Allah, dan tare da 'yan ɗaurin aure za a tafi da ita. Bayan malam ya mata nasiha game da zaman aure, kuma malam ya hana kowa zuwa raka ta, a cewar shi ɗora wa mijinta ɗawainiya za a yi. Haka aka fito da ita tana ta rusa kuka. Motar da ango ke ciki aka saka ta, direba ya ja sauran motoci suka mara masa baya. Ko da ta shiga motar, ɗago ido ta idan ta ga baya a kusa da ita. Tarab idon ta ya shiga nashi yana mata murmushi. Fada a jikin shi ta yi ta ci gaba da kukanta. Rungume ta yi sosai a jikin shi yana sakin wata ajiyar zuciya. Wani abu ke taso mata tun daga tafin kafarsa zuwa tsakiyar kansa. A hankali ya shiga rarrashinta cikin muryar mai daɗi ya ce, "Kukan na menene? Baby haka?" Cikin kukan take kai masa ƙarar malam kan hana rakota da yayi. Bayan ta ya shiga shafa yana hura mata iska a kunne, wanda sannan a hankali kukan ya gudu, sautin numfashinta da ya ji ya soya ne yasa ya fahimci bacci ta yi. Murmushi ya yi sannan ya gyara mata kwanciyarta a jikin shi ta yadda ba za ta wahala ba. Sannan ya mai da kallonsa gaban motar. Idan suka hada da Haisam da ke kan jan motarsa, motar ta gilas. Aiko ya tuntsire masa da dariya sannan ya ce, "Baba, ko dai transit za mu yi a hanya ne kaɗan mai da miyau kan mu wuce." Duka Raihan ya kai masa ya goce dariyar dukansu suka yi.
Da Isha'i suka iso gidan Raihan da ke Abuja. Gida ne na alfarma wanda ko a mafarki Safina ba taɓa ganin kanta a jikin shi ba. Kowa a gidan sai su ba kowa a gidan sai su kaɗai. Suka shigo yanzu. Dan Abbar Raihan hana kowa zuwa yayi, shi ma ya ce a bari sai ta kwana 2 a zo. Haisam na sauke su yi musu sai da safe bayan ya miƙa Raihan kaji da madarar da suka siyo a hanya. Ya ja motar ya fice daga gidan yana tsokanar Raihan. Safina tsayawa ta a harabar gidan duk sai ta jiran ta ba daɗi. Ganin shi ma dangin shi ba wanda ya zo tarbar ta. Raihan ɗin ne ya matso inda take kama hannunta ya ja ta a hankali zuwa cikin gidan, inda take tafiya a hankali kamar ba za ta je ba. Bai ajiye ta a ko ina ba sai akan gadonta wanda ya gaji da haɗuwa. A sanye ta zauna kanta cikin mayafi a ƙasa. Muryar shi ce ta katse ta daga tunanin da take inda ya ce, "Za ni ɗaki in kimtsa, ke ma ki samu ki ɗan watsa ruwa kamin in dawo. Ga toilet nan cikin ɗakin," ya faɗi yana leƙa fuskar ta. Da sauri ta ƙara sunna kanta ƙasa, lakace mata hanci yayi sannan ya fice daga ɗakin. Bayan fitar shi ta jima zaune sannan ta miƙe ta shiga toilet ɗin. Su man tsaye ta yi ta tsaya tana karewa toilet ɗin kallo. To in banda abin Raihan, ta ya za ta iya amfani da toilet ɗin da ta rasa yadda za ta yi? Kawai sai ta dawo ɗaki ta zamanta. Raihan bai jima ba sosai ya dawo sanye cikin farar jallabiya da ta fi fatar jikin shi ta kwanta lub. Hannun shi riƙe da ledojin da suka shigo da su ɗazu. Da sallamar sai shigo ɗakin sosai ya mamakin ganin ta inda ya bar ta tun ɗazu. Ijiye kayan hannun shi sannan a hankali ya taka ya isa gare ta. Gefen ta ya zauna sannan ya sa hannu ya cire mayafin da ke kanta. Da yake ba ɗan kwali, hakan ya ba gashin ta da ya sha gyara damar bayyana, sai sheƙi yake yi. A hankali ya janyo ta jikin shi ya mata makafa a ƙirjin shi sannan ya sa hannu a hankali ya cire ribam ɗin da aka kama mata gashin da shi. Hakan ya ba gashin damar bazuwa har kan ƙirjin shi. Wani ni'imtaccen kamshi ya ji ya bugu hancin shi daga gashin nata. Zub ɗin rigar ta ya fara nema, a hankali ya fara zuge shi. Da sauri Safina ta ɗago manyan idanuwanta tana kallon shi. Hure mata idon ya sannan ya sa hannu ya gyara mata gashin kan nata da ya zubo mata a fuska, ya ce yana ɗaga mata gira, "Wankan zan miki tunda na ce ki yi kin yi." A kunyace ta ce, "Ba kin yi na yi ba fa. Wallahi toilet ɗin ne ban gane kan shi ba shi yasa." Sai a lokacin ya tuna daga inda ya ɗauko Safina. Dole ba za ta iya amfani da toilet ɗin ba matuƙar ba bayani ya yi mata ba. Safina kasa hana shi ta yi saboda a faɗin da aka mata a gida an ce yin hakan saɓawa Allah ne. Hakan ne ya sa ta bar shi yake yadda ya ga dama da ita. Raihan ido ya kura masa yana kallo, sai yake ganin abin kamar a mafarki. Wai shine zaune da Safina ba riga a jikinta a matsayin mata da miji. A hankali ya mika hannu ya rungumo ta zuwa jikin shi yana sauke wata ajiyar zuciya ya ce can ƙasan makoshi, "Baby, komai naki mai kyau ne. Allah ya sani beauty, ina son mace mai cikar halitta, kuma sai gashi Allah ya bani full options." Sun dakanta ta ya ƙirjin shi idan ita gaba ɗaya kunya ce fal idanuwanta.
Da ƙyar ya sake ta, sannan ya ja hannunta zuwa toilet ɗin ya nuna mata komai. Sannan ya fito nashi ɗakin ya koma ya tsarki ya ɗauro sabuwar alwala don ta ɗazu ta lalace. Safina wanka ta yi sannan ta ɗaura alwala ta ɗauro tawul ta fito, wanda fitowar ta yi daidai da shigowar shi. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da hannunta. Kallo ɗaya ya mata ya ji yana shirin ɓata sabuwar alwalar shi yasa ya ɗauke kai da sauri. Ma'ajiyar kayan sawa da ke ɗakin ya je ya buɗe ya ɗauko mata wata rigar bacci daidai gwiwa, sai dogon hijab na sallah da zani empty da za ta ɗaura. Kayan maman shi ce ta sa aka tanaje su tun kansu tare. Gabanta ya je ya miƙa mata kayan sannan ya juya mata baya. Rigar ta sa sannan ta zama tawal ɗin jikinta sai rawa yake yi. Ta ɗaura zanin ta saka hijab ɗin raɓa ta ta gefen shi ta wuce inda ta ga ya shimfiɗa dardumar yin sallar. Bin bayan ta yi ya je suka tada sallar. Ko da suka idar addu'o'in zaman lafiya da samun zuriya ɗaya baya musu, sannan ya janyo ledojin da ya shigo da su ya fito musu da nama da madarar da ke ciki suka ci suka sha, wanda Safina ta yi nata da taimakon Rehan ɗin. Safina brush ta yi ta zo ta kwanta, yayin da Rehan sai da ya gama kashe wutar ko ina sannan ya bi bayan ta.
Ganin shi kwance daga shi sai gajeren wando a gefen ta shi yafi komai sa ta rudewa. Sai mutsu mutsu take a gadon ta kasa baccin. Hannu ya mika ya janyo ta gaba ɗaya jikin shi mata rumfa da faffaɗin ƙirjin shi. Sannan ya sa hannu yana gyara mata gashin kanta a hankali ya ce, "Me ya hana ki baccin, baby na?" A kunyace ita ce, "Ba komai." Ƙara matsar ta yayi ya ce, "Ko dai ni kike buƙata ba?" Da sauri ta ce, "Ni wallahi ba haka ba ne," sai maganar kamar za ta yi kuka. Murmushi ya mai taushi sannan ya haɗa bakin shi da nata ba tare da ya ce komai ba. A hankali yake tsotsar bakin nata cikin salon da Safina ba za ta iya jurewa ba. Hakan yasa take ta mutsu mutsu yayin da gefe guda kuma ta lumshe ido alamar tana amsar saƙon. A hankali ya cire bakin nashi akan nata ya ce cikin dasasshiyar murya yana kallon fuskar ta, "Baby, ni ba za ki yi kissing ɗina ba ne koko ba kya son hakan?" Girgiza masa kai ta gami da ɓoye fuskar ta ƙirjin shi. Ya da ta ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake so. Wannan dare Safina ta gurza a hannun Raihan ta yadda ko hannu ba ta iya ɗagawa. Sai ido da ke zub da kwallar da na sanin biye masa da ta yi. Da kan shi ya taimaka mata ta gyara jikinta sai lallaba ta yake kamar kwai yana sa mata albarka. Painkiller ya bata sannan ya ɗauke ta cik zuwa ɗakin shi inda ya kwantar da ita yana ta lallaba ta har ta yi bacci. Farin cikin da Raihan yake ciki ba zai iya misalta shi ba dan da ƙyar yayi bacci. Ko da gari ya waye Safina kunyar Raihan ɗin take ji ba kaɗan ba don ko magana ta kasa yi masa. Shi ke janta da hira gami da tsokana. Zaman Raihan da Safina zama ne na tsantsar so da ƙaunar juna. Dangin shi na son ta, ita ma haka. Raihan mutum ne mai son haihuwa, shi yasa ya kulla fare kan son ganin Safina ta samu ciki, wanda tsawon shekaru 4 na aurensa hakan bai samu ba. Safina na zuwa university, shekarar ƙarshe take tana karantar mass communication. Matsalar rashin haihuwar ta ita ma tana damunta. Hakan ne yasa suka fara yawon neman magani wanda kullum ba sa gajiya. A wannan tsukon ne Allah ya yi wa mahaifin Safina rasuwa. Sosai ta yi kukan rashin mahaifinta ga tausayin mahaifiyarta wacce ba ta da isasshiyar lafiya sakamakon ciwon zuciya da ke damunta. Rayuwar ba ta mata daɗi ganin ta yi nesa da mahaifiyarta bare ta taimaka mata. A ƙoƙarin Raihan na ganin ya kwantar mata da hankali ne ya ɗaukar ma innar ta ta 'yar aiki da ke kulawa da ita. To a yawon neman magani ne suka haɗu da Dr. Amina har ƙaddarar sauya ƙwayoyin dashen haihuwar ta faɗa musu. Bin bayan watanni 2 Dr. Amina ta kwashe neman Raihan a waya amma ba ta shiga. Ji take kamar ta yi hauka. Gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta ba ta gane komai. Kullum addu'ar ta Allah ya ba su ikon dawowa gare ta. A nasu ɓangaren ko Raihan da Safina suna can ƙasar Germany inda Raihan ya je domin gudanar da wani kasuwanci. Tunda Dr. Amina ta shaida mishi Safina na da ciki ya ɗauki san duniya ya ɗora wa cikin. Kulawar da yake ba Safina ko kan shi bai ba wa ita ba. Duk wani fata da burin shi akan cikin ya ɗora shi. Hakan ne yasa ya alwashin duk ranar da ya koma Najeriya zai yi wa Dr. Amina kyautar da ba za ta taɓa mantawa ba.
Watan su 2 ya kammala abin da ya kai shi, don haka suka fara shirin komawa gida. Safina ce ta matsa kan su koma din saboda rashin lafiyar mamanta, amma shi a so samun sani sai ta haihu zai maido ta gida. Ta Lagos suka sauka sannan suka hau wani jirgin zuwa Abuja. Suna sauka a airport suka tarar da direba ya zo ɗaukar su. Yan uwar Raihan sosai suka yi murna da dawowar tasu. Game da cikin jikin Safina kuwa har walimar samuwar shi suka shirya. Satin su ɗaya da dawowa Raihan ya ce Safina ta shirya su je su kai wa Dr. Amina ziyara. Sannan a duba masa lafiyar ta da na abin da ke cikinta. Cikin nishaɗi da jin daɗi suka takawa a harabar asibitin zuwa ofis ɗin Dr. Amina. Zaune take a ofis ɗin tana tunanin hanyar da za ta sada ta da Raihan. Ta ji an matsa ƙararrawar neman izinin shigowa. Ba ta son kowa ya zo inda take a halin yanzu. Amma rashin sanin kowa ya sa ta ba da izinin shigowa. A zaton ta mara lafiya aka kawo. Shigowar su ofis ɗin ya sa dakta miƙewa a razana tana kallon su. Bakinta har rawa yake wajen ambatar sunan shi. Raihan! Murmushi ya gami da samun guri suka zauna ya ce, "Surprise ko?" A hankali dakta ta koma ta zauna bakin ta buɗe tana kallon su kamar a mafarki. Dakta, ya aiki, ya kuma aka ji da jama'a?
Kin gan mu sai yau, cewar Rehan fuskar shi ɗauke da murmushi. Baki na rawa da Amina ta ce, "Alhamdulillah Rehan, na kusa haukace a gurin neman ka." Ta karasa maganar cikin damuwa. Mai da hankalin shegun ta sosai ya gyara zama sannan ya ce, "Da aka yi yaya dakta kike nema na? Ban gane ba." Gilas ɗin fuskar ta cire sannan ta share hawayen da suka zubo mata. Ta ce, "Matsala aka samu yayin gudanar da aikin dashen da aka yi wa Safina." A razanar Raihan da Safina suka ɗago ido suna kallon ta. Bakin Safina har rawa yake, ta ce, "Dakta, wace irin matsala kuma? Dan Allah ki mana bayani." Fayil ɗin komai ta ɗago sannan ta miƙa wa Raihan, da sauri ya fara dubawa. Ita kuma ta ci gaba da masa bayani. Yayin gudanar da aikin aka samu matsalar sakamakon kamanceceniya ta suna da kuke da shi kai da Farhan. Cikin da ke jikin Safina, Raihan, ba naka ba ne, na Farhan ne. Kai kuma ƙwayoyinka da aka sa matarsa ba su sa ta yi cikin ba. Daga haka dai ta kwashe komai ta sanar da shi gami da haɗa hannayenta guri ɗaya alamar neman afuwar kuskuren da aka samu. Dago ido yayi yana kallon likitar cikin alamar rashin yadda da abin da ta ce. Ganin haka ne yasa dakta ɗaukar Qur'ani da ke gefenta. Kasancewar tana da alwala ta ce cikin kuka, "Na rantse da duk wata gaskiya da ke cikin wannan littafi mai tsarki, gaskiya na sanar da ku." Yanke jiki da Safina ta yi ta faɗi ne yasa su kowa gare ta a razane. Suka yi kanta suna kiran sunanta. Da sauri dakta ta kira ma'aikata aka shigo da gadon ɗaukar marasa lafiya aka ɗauke ta zuwa wani ɗakin, inda dakta ta shiga ƙoƙarin ceto rayuwarta. Rehan samun kan sai da kasabin bayan sai zube a ofis ɗin Dr. Aminar yana da na sanin amincewa da yin dashen da ya yi tun lokacin da aka ba shi shawarar yin haka. Wannan wata irin mummunar kaddara ce. Tabbas a matsayinsa na musulmi dole ya yarda da hakan. Runtse idan sai wasu zafafan hawaye suka shiga zubo masa da ya rasa ta yaya zai tsaye da su. Yana nan zaune dakta ta shigo ta ce ta farfaɗo, kai take son gani yanzu. Dago ido yayi ya kalli dakta ɗin ya ce a sanye, "Zan je gida in dawo, ki ci gaba da kulawa da ita." Daga haka ya sa hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi ya ijiye wa dakta ɗin, sannan ya juya ya fice daga ofis ɗin. Cikin rashin fahimta dakta ta bi bayansa da kallo har ya fice. Jiki a sanye dakta ta koma gun Safina ta shaida mata ya fita amma yanzu nan zai dawo. Sosai Safina ta yi mamakin tafiyar Rehan ba tare da ya zo ya ga halin da take ciki ba. Amma sai ta ɓoye damuwar da ta rintsa ido tana hango rayuwar da za ta yi da cikin da ba namijinta ba a gidan aurenta. A nashi ɓangaren Rehan gida ya koma, yana shiga ɗakin sa ya shige ya kulle kansa a ciki. Faɗa kan gadonsa ya sannan ya rushe da kuka tamkar ƙaramin yaro. Sai da ya ji kansa ya fara ciwo sannan ya shiru, ya so ya je ya ga halin da Safina take ciki amma ya kasa yin hakan saboda zafin da zuciyar shi ke masa. Masu asa sai da Safina ta kwashe sati guda a asibitin da Rehan ba dalilin sa. Safina ta yi kukan har ta gode wa Allah. Ko wayar shi ta kira bai ɗauka. Dole ta sa dakta yi mata allurar barci akai-akai saboda gudun kar ta haifar wa kanta matsalar da za ta shafi ɗan da ke cikinta. Dakta ce ke jinyar ta da kanta har zuwa ranar da ta warware. Shigowa ɗakin dakta ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi take kallon Safina da ke zaune gefen gadon ta yi tagumi. Ƙarasowa ta yi ta zame mata hannun sannan ta ce, "Madam, tunani ba kyau a yanayin da yake. Komai yayi zafi maganin sa Allah." Share hawayen da suka zubo mata ta yi sannan ta ce a raunace, "Dakta, rayuwa ta na gab da rushewa a sakamakon wannan kaddarar. Mijina fushi yake da ni kan abin da bani da masaniya akai. Dakta, ya zan yi?" Ta karasa maganar cikin kuka. "Ki kwantar da hankalinki, Rehan ba fushi yake da ke ba. Damun ne yake fushin wanda na san sannan a hankali zai huce. Yanzu ki taso in sauke ki gida. Yamma na yi kuma an sallame ki." Ta yi maganar cikin sigar rarrashi. A hankali Safina ta sako akan gadon ta sa takalminta ta yi hanyar fita ba tare da ta ce komai ba. Bin bayan ta dakta ta yi suka fice. A hanya dakta ta dan fara janta da hira da cewa, "Kar ki damu Safina, kowa da jarabawar shi a rayuwa. Insha Allah komai zai zama kamar ba a yi ba. Mu bar komai zuwa lokacin da zaki haihu." Ita dai Safina ta fasa bata ce ba, ta tafasa bata ce ba, a hankalinta na gun Raihan.
A haka ta dinga nuna wa Dr. Amina hanya har suka iso gidan. Dakta na sauke ta juya ta wuce da sauri. A hankali ta juya ta shiga cikin gidan, mai gadi na mata barka da zuwa. Ƙofar falon ta tura ta shiga a hankali, bakinta ɗauke da sallama. Zaune yake a falon yana kallon TV, a hankali ya dago ido ya kallo ta. Take yake jin kunyar duniya ta lulluɓe shi. Tabbas bai kyauta ba. Miƙewa ya tsaye yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Gangarowar hawayen da ke idon ta ne yasa ta kau da kanta ta wuce zuwa cikin ɗakin ta. Kan gado ta zauna, hawayen na ci gaba da zubo mata. Ko a mafarki aka ce mata Rehan zai mata haka za ta karyata. Wai yau ita Rehan ke wulaƙanta saboda mummunar kaddarar da ta faɗa mata. Tana tsaka da wannan tunanin ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Daga bakin ƙofar ɗakin ya tsaya ya mata ya jiki sannan ya ɗora da abin da ya kawo shi. "Safina, wannan da ya riga ya faru, sai mai fatan Allah kyauta gaba. Ni abin da nake ganin shine maslaha a lamarin nan shine a zubar da wannan shegen cikin, kowa ya huta. Dan da a haife shi gwanda a zubar da ɗan banza. Ko ke ma sai kin fi samun kwanciyar hankali." Yayi maganar ba tare da damuwar komai ba.
A razani ta ɗago jajayen idanuwanta tana bin sa da wani kallo. Kamun ta numfasa ta ce, "Rehan, ɗan da ke cikin nawa kake kira shege a gaban idona?" Ta yi maganar wasu hawaye na zubo mata. Cikin halin koyon kula ce, "To in ban kira shi shege ba, ya kike so in kira shi? Amma ai ka san ba zane ne na same shi ba ko? Hasali ma kai ne ka kai ni inda na same shi. Ni me laifi na a nan?" Cewar Safina tana share hawayen da ke bin fuskarta. "Ito marabar kaɗan ce, kuma laifin ki ɗaya a nan. Ta ya kika san kika kasa gane sperm ɗina? Tunda ai ba wai nake mu'amala da ke ba, ya kamata a ce tun farko ke kin gano cewa ba nawa ba ne," cewar Raihan cikin nuna halin ko in kula. Safina saboda tsananin mamakin Raihan ɗin, wani zazzaɓi ne ya kama ta nan take. Bakin tunara ta ce, "Raihan, dan Allah an bar maganar nan, ba ni da lafiya, nan gaba ma yi. Ai wallahi in kin ga na bar maganar nan, tashi kika muka je asibiti aka zubar da cikin nan. Dan ba zan taɓa barin sa a jikin matata ba wallahi." Ya faɗi maganar cikin fushi. A razana ta dube shi ta ce, "Kyauta ce Allah ya zaɓe ni yayi min dan ya gwada imani na. Wallahi Raihan, matakar ina numfashi babu wani mahaluki da ya isa ya zubar min da cikin jikina har sai na haife shi," ta faɗi cikin dakewa. Sosai ta ba Raihan mamaki, dan ko a mafarki bai taɓa tunanin zai sa doka ta tsallake ba. Hakan ne ya ƙara fusata shi, ce, "Amma aikin san cewa ba gudan jini na ba ne ko?" Tun kan ya gama rufe baki ta ce cikin ƙaraji, "Ni gudan jini na ne Raihan, ni ɗana ne kuma ina son abuna." Tana kaiwa nan ta miƙe ta yi hanyar ficewa daga ɗakin. Cikin zafin nama ya fintiko ta ta dawo gaban shi ta tsaya, ya fara magana cikin izza. "Ke mata ta ce, dole ne ki ba abin da nake so. Ciki sai an zubar da shi wallahi, matuƙar kina matata."
So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.